Taso mu garzayo Sadam Warura Ventures, gidan sai da atamfa da leshi da abaya. Akwai shadda a cikin Sadam Warura Ventures, suna da sauƙi, kayan suna da inganci.
Ina al'ummar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Muna gabatar muku daga katafaren shagonmu mai suna Sadam Warura Ventures. A Sadam Warura Ventures muna sai da atamfa, muna sai da leshi, muna sai da shadda, akwai embroidery atamfa, sequins, supers, lifaya da dai sauransu, duk a cikin farashi mai rahusa. Ina masu niyan burge iyalansu? Muna da abaya safarin cikin uwar gida da amarya, akwai Dubai abaya, akwai Saudi Arabian abaya. Sadamu Warura Ventures ba iya nan ya tsaya ba. Masu niyyar haɗa kayan aure, ku yi sauri ku garzayo Sadamu Warura Ventures, za a haɗa muku duk abin da kuke buƙata cikin farashi mai sauƙi. Za ku same mu a gidan Alan Guburo, shago mai namba 17 da kuma shago mai namba 18, kusa da gidan Labaran a kantin Kwari. A Sadamu Warura Ventures muna marhabin da masu sari da masu sayan ɗaiɗai. Sannan muna online business, za ka iya sayan kaya a duk inda kake, za a tura maka shi cikin aminci. Sadamu Warura Ventures, ɗaya tamkar ya dubu. Sadamu Warura Ventures shine zaɓinku, ni ma shine zaɓina.
Ku taso mu garzayo Sadam Warura Ventures, gidan sai da atamfa da leshi da abaya. Akwai shadda a cikin Sadam Warura Ventures, suna da sauƙi, kayan suna da inganci.
Ku taso mu garzayo Sadam Warura Ventures, gidan sai da atamfa da leshi da abaya. Akwai shadda a cikin Sadam Warura Ventures, suna da sauƙi kayan.
Yan mining, yan mining, yan mining. Shi son zuciya bai kama da na ƙwarai ba, mai jiran tsammani ba lallai ya ga daidai ba, wanda bai da sana'a riba ba zai irmo ba. Masu burin duniya ku je ga bakin nema. Yan mining, Sun saka buri cikin zuci. 'Yan mining. Wai sai ta fashe su bar kunci. 'Yan mining. Sai sun yi arziki cikin naci. 'Yan mining. Sana'a sai ku tashi ku yi nema. 'Yan mining. 'Yan mining. 'Yan mining. 'Yan mining. Shi son zuciya bai kama da na ƙwarai ba, mai jiran tsammani ba lallai ya ga daidai ba, wanda bai da sana'a riba ba zai irmo ba. Masu burin duniya ku je ga bakin nema. 'Yan mining. Sun saka buri cikin zuci. 'Yan mining. Wai sai ta fashe su bar kunci. 'Yan mining. Sai sun yi arziki cikin naci. 'Yan mining. Sana'a sai ku tashi ku yi nema. 'Yan mining.
Alhamdulillah. Kina ji? Yanda shi Kwalba ya buƙata, mai gari ya tirsasa ni. Na sai da filin, na raba kuɗin kuma na bashi nashi.
'Yan mining.
Yanzu ya karɓi nashi, na huta. Amma in dai da gaske ni na sha nono na sake kafin nan Kwalba ya kama, a wallahi bai ga da kyau.
A'a mai gida, kada ka mishi baki.
'Yan mining.
Ka san babban wa uba.
'Yan mining.
Wannan kuma gaskiyanki ne wallahi. Na ji daɗin wannan magana naki. To amma fa na fa san fa shi fa Kwalba bai san wani sana'a ba fa. Bai iya wani sana'a ba. Idan aka ce Kwalba ya ɗauki kuɗin tafi, wallahi zai je ya shashatar da kuɗin nan ne kawai.
Ba damuwa, Allah zai kare shi.
Wallahi wani lokaci inda kike burge ni kenan wallahi, sai har ina ji ina ƙara son ki wallahi. Duk da zan yi magana ɗan saki layi haka da ɓaci sai ki ɗan dawo da ni hanya. Kai, wannan abu yana bala'in burge ni. Wallahi in dai mata su kasance haka to sun ce Allah haɗa da ke a aljanna ma Allah kai.
Amin, amin.
Kai, gaskiya na ji daɗin wannan magana naki. Wallahi ina son ki matata.
Duniya ku je ga bakin nema. 'Yan mining. Sun saka buri cikin zuci. 'Yan mining. Wai sai ta fashe su bar kunci. 'Yan mining. Sai sun yi arziki cikin naci.
Yau ma sata kwan kuka zo yi?
A'a, kaga ni na zo na ga tana cin ciyawa, kuma kaga akwai wannan ciyawa samberu kar ta ci ta mutu, na ce bari in kawar da ita. Ɗauko.
'Yan mining.
Kaga
Ɗan banza mai kama da samberu, ai kai ne samberu.
Ka gani kuma gani ne tana kan hanya. Shi na ce bari in ɗaga ta in kautar da ita a bakin hanya saboda kar tirela ta zo ta taka ta a yi asara.
Haka.
Tirela da wannan wurin.
Eh.
Wannan su rena mana wa su muke na ma mu kai su gaban mai gari. Ai yau kun shiga hannu ai.
'Yan mining.
Kun tayar ma mutane hankali a gari?
'Yan mining.
Yara kawai. Yau ƙaryan ku ya ƙare, kashin ku ya bushe. Ga sunan mai gari.
Malaman su ne waɗannan?
Ƙwarai kuwa ranka daɗe, su ne. Wa'annan su ne ranka daɗe.
'Yan mining.
Ai kamar na san su, waɗannan na san su. Ko ba su ne suka kawo karan yayyansu nan wurin ba?
Su ne jairai.
Su ne.
'Yan mining.
Sankira.
Ranka ya daɗe.
Labarin gona da kake faɗa.
Laran nan shi na je na samu a gona ta. Yana gasa masara.
'Yan mining.
Ina mishi magana ya ce yunwa ce.
Sarkin fada.
Mai gari.
Ka bani labari.
Har mata ta je ya leka. Shi wannan ƙato da kake kallo wai shi Kwalban nan.
Maliman?
Allah ƙara yawan rai.
Su ka samu da awaki a hannu?
Na gan su da awaki. Kuma ni na san Lara da Kwalba ba kiwon awaki suke ba.
Su kake tuhuma sun ci ma tuwo a gida?
Ƙwarai kuwa ranka daɗe.
Labari ya tabbata. To abin da zan gaya muku shine sarkin fada
Gari.
Sankira.
Ranka ya daɗe.
Ku yi ƙoƙari ku samu Malam Buba.
'Yan mining.
Domin Malam Buba wannan yankin unguwar tasu ba wanda bai sani ba, idan kun ga kamar ba za ku iya samu yadda za ku kamo su ba, zai gaya muku duk inda suke.
'Yan mining.
Tunda ba ku san hirarsu da inda suke zama ba, ku tabbatar kun zo min da yayyensu waɗannan yaran. Ai sun taho da yayyen fada kwanakin baya. To yanzu a ji a kawo su.
An gama ranka.
Mai jiran tsammani ba lallai ya ga daidai ba, wanda bai da sana'a riba ba zai irgo ba.
Sarkin fada, a kirawo min ɗayan dukansu, ai bai wancan mu shi ba zai iya shi kaɗai ba. Kai ma ka je ka kira wancan.
To an gama mai gari, yanzu ma kuwa.
Ka dai gane gidan ko?
Eh, na gane.
Wai sai ta fashe su bar kunci. 'Yan mining sai sun yi arziki cikin naci. 'Yan mining sana'a sai ku tashi ku yi nema.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam.
Ya kasuwa?
Kai kalau da godiya.
Ana fafatawa?
Wallahi muna nan muna fafatawa.
To yana da kyau.
Kai sannu sannu.
Kwano ɗaya masara nake buƙata, nawa yake?
Naira 1,800 ne. A auna ma kwano nawa?
1,800.
A auna ma kwano nawa?
Shekaran jiya na zo na sayi wannan abu kwano ɗaya 1,500, ka zo ka ce man 1,800.
To laifinmu ne? Laifinmu ne mu 'yan kasuwa? Yanda muka saye shi haka za mu sai da shi. Ko ba haka ba? Ko kaga aka nuna aka gaya maka mun je mun so kaza muna sayarwa kaza ne, yanda muke dan neman dan kaɗan ɗin abin da muke nema kenan.
To ya kuke so mu yi da rayuwarmu ne don Allah? Masaran nan a ce wai 1,800 yanzu?
Kada ka manta fa mai ya hau, kuma daga hawan man nan ne hakan ta faru. Ba mu da wani laifi. A auna maka ne ko ba za ka auna ba?
Ya kuke so mu yi da rayuwarmu ne?
Idan ba za ka iya siya to ka je ka sayi, ka je layin 'yan dusa. Ka je ka sayi dusa a waraje a tuka maka gidanka, kaga za ku ci koshi.
To Allah kyauta. Allah ya rufa asiri.
Masu burin duniya ku je ga bakin nema. 'Yan mining sun saka buri cikin zuci. 'Yan mining wai sai ta fashe su bar kunci. 'Yan mining sai sun yi arziki cikin naci. 'Yan mining sana'a sai ku tashi ku yi nema. 'Yan mining. 'Yan mining. 'Yan mining.
Waɗannan yaran
'Yan mining.
su suka kawo karanku kwanakin baya, ku da kuke yayyensu.
Wannan haka yake ranka ya daɗe.
Sun kawo karanku saboda suna buƙatar gadonsu.
'Yan mining.
Saboda shari'a ta adalci. Saboda a yi shari'a ta adalci, gani muke sun mallaki hankalin kansu.
Wannan haka yake.
Shi yasa muka ce tun da gado ne, to a ba su gadonsu. Tunaninmu shine za su iya sarrafa wannan gadon nasu yi masu amfani tunda sun mallaki hankalin kansu.
Wannan haka yake.
To, ba da jimawa ba bayan an yi masu wannan, sai gashi sun addabi gari gaba ɗaya. Kaɗan daga cikin abin da zan iya tunawa aka kawo kara nan fada. Da farko an tabbatar man cewa suna addaban mutane a gari da tsokana, fitina, da dukan 'ya'yan mutane ba tare da hakkin shari'a ba. Sa'anan kuma sukan je gonar mutum, su je su kakkarya masara yadda suke so, sai sun gasa a cikin gona, sun koshi kana su ɗauki buhu su yi gaba.
Subhanallah. Wannan haka yake.
Haka ba a tsaya haka ba, da suka ga abin kamar cewa duk da haka ba su taɓa mu ba, sai suka shiga zuwa cikin gidajen jama'a su zo ce in ji wani ya ce a bashi abinci. Daga cikin waɗanda suka yi wa har da Malam Liman.
'Yan mining.
Sa'anan daga kaji, agwagi zuwa awakin jama'a sukan kama, haɗa da awakin gidana sun kakkama awakina bila adadin.
Haka ne wannan.
To, kai ne yayan wannan Kulba yake da suna?
Ni ne, Allah ya baka nasara. Ni ne.
Yaya aka yi kuka bar, yaya kai ka bar wannan kanin naka ya lalace kai ga wannan manzara?
Ran sarki ya daɗe, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Wannan yaro da iyayenmu sun rasu bai fi shekara 5 ba, ni aka bar wa shi. Na rene shi yanda ya dace. Allah ya taimake ka, ya yi makarantar allo, ya yi islamiyya, ya yi karatun boko na zamani daidai gwargwado. Amma duk yadda zan bi da shi in ga na kaɗa shi ya dawo daidai. Allah ya baka nasara, yaro nan ya fi ƙarfi na ne. Ba yanda ban yi da shi ba, kaga mun uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Ba yanda ban yi da shi ba, domin ya zamanto ya dawo kan layi, ya zamanto mutum na ƙwarai. Shi yasa ga har yanzu ranka daɗe ban mishi aure ba.
A kai kake yayan Lara ko?
Haka ne.
To me yasa ka bar Lara ya lalace kai wannan munzali?
To ranka daɗe, ba maganan bari. Shi ƙanina na yi iya yi na. Duk wani abin da ya nema wadda wa ya kamata ya ma ƙani, ina ƙoƙari na yi masa. Duk wani abin da ya nema ina ƙoƙari na yi masa. Abin da dai na ɗan dakatar da shi, maganan rikicin gona da ya taɓa kawo ni gabanka.
Haka.
Wannan ma da na je na yi nazari, gani na yi tunda uba muka haɗa, don uwa kowa da nashi. Na ce to kada ya tunani don mahaifiya ba ɗaya ba, shi ya sa nake kawo masa wannan tangarɗan. Da na ji bayananka na je na yi nazari, shi ya sa na yarda masa, na ce to gonan ma a sayar a bashi. Wadda nake tunani zai je ya kama sana'an da zai taimake shi, wadda shi ma zai zama abun nuni ga abokanayensa. To kuma yanzu kana gaya mana ga abubuwan da ya zo ya sake.
To ita annoba tun da ana kauda ta, to ko mutane ne suka zama annoba ga al'umma, kauda su ake. Ba don ba ma son su ba, ku ne iyayensu, saboda ku ka kasance yayyensu wa madadin uba yayin da uban baya.
Gaskiya ne wannan.
Shi yasa muka ce ku ne iyayensu.
Wannan haka yake.
To ba mu ki su ba, ba ba ma son su ba. Amma tunda sun zame mana annoba a kamar yanzu, za su fita gari, za a fitar da su a gari, har sai lokacin da fada ta huce. Idan muka ji ya kamata su dawo gari, ta yiwu kafin nan sun mallaki hankalin kansu, suna iya zuwa su zauna da al'umma lafiya. Amma kamar yanzu, to fita
'Yan mining.
Wannan fada ta fitar da su daga wannan gari har zuwa lokacin da za mu tuna dawowarsu.
Gaskiya ne wannan.
Kun ji, mai gari ya yi hukunci. Wannan hukuncin zaunanniya ne.
Ba wanda ya isa ya dakatar da ita.
'Yan mining sun saka buri cikin zuci. 'Yan mining wai sai Ku taso mu garzayo Sadam Warura Ventures, gidan sai da atamfa da leshi da abaya. Akwai shadda a cikin Sadam Warura Ventures, suna da sauƙi, kayan suna da inganci.
Ina al'ummar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Muna gabatar muku da katafaren shagonmu mai suna Sadam Warura Ventures. A Sadam Warura Ventures muna sai da atamfa, muna sai da leshi, muna sai da shadda, akwai embroidery atamfa, sequins, supers, lifaya da dai sauransu, duk a cikin farashi mai rahusa. Ina masu niyyan burge iyalansu? Muna da abaya sa farin cikin uwar gida da amarya. Akwai Dubai abaya, akwai Saudi Arabian abaya. Sadam Warura Ventures ba iya nan ya tsaya ba. Masu niyyar haɗa kayan aure, ku yi sauri ku garzayo Sadam Warura Ventures. Za a haɗa muku duk abin da kuke buƙata cikin farashi mai sauƙi. Za ku same mu a gidan Alan Guburo, shago mai namba 17 da kuma shago mai namba 18, kusa da gidan Labaran a kantin Kwari. A Sadam Warura Ventures muna marhabin da masu sari da masu sayan ɗaiɗai. Sannan muna online business, za ka iya sayan kaya a duk inda kake, za a tura maka shi cikin aminci. Sadam Warura Ventures, ɗaya tamkar ya dubu. Sadam Warura Ventures shine zaɓinku, ni ma shine zaɓina.
Ku Taso mu garzayo Sadam Warura Ventures, gidan sai da atamfa da leshi da abaya. Akwai shadda a cikin Sadam Warura Ventures, suna da sauƙi, kayan suna da inganci.